Ko kana da labarin cewa ƙasar Mali ta babbake wasu daga cikin jagororin ƙungiyoyin nan masu iƙirarin jihadi a iyakar Mauritania? Na san ba lalle in kana da labarin ba, amma in ka tsaya cikin ƙanƙanin lokaci zan baka labarin da kuma bayyana maka wasu abubuwan da baka fahimta ba. A ranar 10 ga wannan wata da muke ciki, shekarar 2026, kwana 2 da suka gabata idan muka diba a lokacin da muke ɗaukar wannan bidiyo. Al'amarin da ya gudana a ranar Larabar da ta gabata. Wani jirgi mai saukar angulu ƙirar ƙasar Faransa wanda ya fito daga ƙasar Mauritania yake ƙoƙarin shigowa ƙasar Mali ko ma ya shigo. Jami'an tsaron ƙasar Mali masu tsaron sararin samaniya da kuma kayan aiki irin na zamani da aka yi amfani da su aka babbake wani jirgi wanda ake kyautata zaton cewa ya yi lodo wasu jagorori na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma wanda suke ikirarin jihadi ko ake kiransu da suna JNIM. Wannan labari batun gaskiya ne, babu wani ƙamzon kurege ko shaci faɗi, abu ne wanda yake cike da gaskiya duba da irin hujjojin da aka bayyana ma duniya. Duk da cewa jirgin mallakin ƙasar Faransa ne, amma babu wani dalili ko hujja da zata sanya ta yi ƙorafi akan wannan asara da aka jaza mata, duba da yadda take aikin ta cikin yanayi na karya dokoki da kuma saɓa ƙa'idojin ƙasa da ƙasa. Tun a shekarar da ta gabata, ƙasashen guda uku na yankin Sahel wanda suke da haɗaka na AES suka fitar da sanarwa kan cewa duk wani jirgi, komin girman shi komin ƙanƙantar shi, ko jirgin wata ƙasa ce, idan har ya keta sararin samaniya na ƙasashen Sahel ba tare da izini ba, to za a kakkaɓo shi. Wannan doka ce wadda aka fito da ita a shekarar da ta gabata, aka ƙaddamar da ita a aikace akan wannan jirgi wanda ya fito daga ƙasar Mauritania. Sai mu dawo wajen batu akan abin da ake alakantawa da cewa wannan jirgi ya lodo wasu jagorori na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu ikirarin jihadi wanda ake ƙoƙarin sabke su a yankin Sahel kuma a cikin ƙasar Mali. Tun a 'yan kwanakin da suka gabata, wasu manyan jagorori na ƙungiyoyin na masu ikirarin jihadi aka kwashe su aka nihi ƙasar Mauritania, wadda take ɗaya daga cikin maƙotan ƙasar Mali kuma ƙasar da take taimaka ma aikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai tsawon lokaci a arewacin ƙasar. Amma duk da haka wannan al'amari bai sanya sun kwantar da hankalinsu ba. Sai da suka je ƙasar Mali ta fitar da wata sanarwa inda ta bayyana bayar da tukuicin zunzurutun kuɗi wanda ya yi sama da dalar Amurka miliyan 3 da wasu ɗoriya akan duk wanda ya bayyana inda maɓoyar wannan jagorori suke. Sun yi amfani da wannan damar sun ɓoye su tun kwanakin da suka gabata. A wannan lokaci kuma an yi ƙoƙarin shigowa da su cikin yankin Sahel domin ci gaba da aikin ta da zamna tsaye ko kuma hare-hare na wasu wurare na wato na jami'an tsaro a yankin Sahel ko kuma a ƙasar Mali, musamman ma a yanzu yanda ake aiki ba dare ba rana domin ganin bayan su ko kuma shafe tarihin su a cikin yankin Sahel. Kamar yadda kuke gani yadda wannan hoto ya kunsa, jirgi ne mai saukar angulu wanda yake ɗaukar mutane daga 7 zuwa 10 idan ta kama har sama da haka idan akwai buƙatar hakan. Wanda ake kyautata zaton manyan jagorori ne na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai wanda suka samu mafaka a ƙasar Mauritania suke ƙoƙarin dawowa maɓoyarsu ƙasar Mali, duba da yadda suke zargin cewa abin da ake yaɗawa ko kuma zahin wuta ya lafa a ƙasar Mali. Amma kasantuwar yadda tsaro ya yi tsauri kuma ake ci gaba da sanya ido akan duk abin da ya shahi shige da huce a cikin ƙasashen Sahel, an yi amfani da wannan makamai ko kuma kayayyaki irin na zamani radar-radar inda aka kakkaɓo wannan jirgi, kuma tun daga sama jirgin ya kama da wuta har ya faɗo ƙasa. An bayyana cewa lokacin da jirgin yake ƙoƙarin shigowa ƙasar Mali ya ɗauki 'yan mintuna yana shawagi kusa da iyakar, sai kuma ƙarar kwana ta bashi ikon tsallakowa. Wato 'yan mintuna ya ɗauka yana zagayawa, in shigo ko in koma, in shigo ko in koma, da ke ƙarar kwana ce kuma jini yana kiran shi. Cikin ƙaramin lokaci kaɗan ya tsallako ƙasar. Kafin ka ce kwabo, jami'an tsaro ƙwararru wanda suke aiki cikin ƙwarewa da dakewa da sadaukarwa a yanki ko kuma a wannan wurare aka yi amfani da kayayyaki irin na zamani aka kakkaɓo jirgin. Ba wai magana ce ake da ciki ta cewa wasu sun tsira ko kuma wasu sun rasa rayukansu a wannan artaba ba ko kuma a wannan yunkuri da jami'an tsaro suka yi a cikin wannan jirgi, ko da ƙwaro ne yake cikin jirgin. A yanda aka babbake jirgin kuma tun daga sama ya kama da wuta har zuwa ƙasa, to babu wani abu mai rai wanda zai iya huta. Shi kanshi jirgin kafin ya zo da ƙasa sai da ya ɗauki tsawon daƙiƙu yana famar, wato yana ƙoƙarin sauka ko kuma saukar gaggawa. Amma duk da haka ba wato ba su samu wata dama ba wadda ta ba su damar saukar gaggawa ba. Duk da cewa ba a samu wasu sababbin hotuna wanda aka ɗauka lokacin da jirgin ya faɗo ƙasa ba, amma an yi amfani da na'urori na zamani inda aka fitar da samfuri da kuma wasu guntayen bidiyo. Sai dai kasantuwar cewa dokoki na kafofin yaɗa labarai suna da matuƙar tsauri, ba lalle su bari mu ɗora muku bidiyon ba.
Duk da cewa ita ma ƙasar Mali ba ta ce uffan akan wannan al'amari a hukumance ba, amma wasu kafofin yada labarai na Firibe wanda suke da masaniya da kuma kusanceceniya da hukumomin tsaro na ƙasar sun tabbatar da faruwar wannan al'amari. Ba za a ce ga suna ko adadin mutanen da suke cikin jirgin kawo yanzu ba, amma nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ƙasar Mali za ta fitar da sanarwa a hukumance ko kuma shaidu. Duk da cewa an kafa kwamiti wanda zai bincike domin tabbatar da su wane ne a cikin jirgin, duba da yanda jirgin babu wasu masaniyoyi ko kuma wasu bayanai wanda za su tabbatar da adadin mutane da kuma ainihin su wane ne a cikin jirgin ba. Dole sai kwamitin da aka ware ya yi ɗauki tsawon lokaci na gudanar da bincike, wannan ne kawai zai sanya a gano gaskiya. Da alamu zunzurutun kuɗin da ƙasar ta ware domin bayyana inda maɓoyar ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke, babu wani wanda zai ci wannan kuɗaɗen, tunda a halin yanzu ana zargin mafi yawa daga cikin wannan jagororin su ne suke cikin jirgin, inda suke ƙoƙarin dawowa ƙasar Mali domin ci gaba da jagorantar aikin hare-hare da tada zamna tsaye a cikin ƙasar. Wannan babban aiki ne kuma babban nasara ce. Mun samu wannan labarin tun a ranar shekaran jiya ko kwana 2 da suka gabata, amma mun jinkirta kawo shi ne domin ci gaba da tattara bayanai, duba da yanzu labaran ƙamzon kurege sun yawa a kafofin yaɗa labarai. Mun tabbatar da sahihancin labarin duk da cewa manyan kafofin yaɗa labarai sun nisanta kansu ko ba su yaɗa wannan labari ba, amma bisa bayanan da muka samu labari ne mai asali da tushe. 100% wannan labarin al'amari ne wanda ya riga ya faru, kuma babu wani dalili ko hujja wadda za ta sanya a ƙaryata wannan labari. Idan har buƙatar ka shine ka ga manyan kafofin yaɗa labarai sun zo sun kawo maka labari na wannan bayanan, to ka zauna ko kuma ka zauna cikin shiri kan cewa har abada ba za ka ga wani labari wanda yake da matuƙar amfani ko bayyana nasara na aikin tabbatar da tsaro ko kawar da barazanar rashin tsaro a yankin Sahel in dai daga bakin wannan kafofin yaɗa labaran ne na ƙasashen duniya. Mukin dai da kuka rena, mu ne muke da masaniya akan abubuwan da yake faruwa mafi akasari a cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. A yanzu aikin labari da jarida abu ne wanda yake da buƙatar gaskiya da kuma ajiye hankali har ma da tsawaita bincike a duk lokacin da ka samu labari domin tabbatar da sahihancin shi ko akasin haka. Wato dalilin da ya sanya jirgin wannan ya ɗauki 'yan mintuna yana shawagi a bakin iyaka. Yana tsammanin cewa barazanar da jami'an tsaro ko ƙasashen suka yi a shekarar da ta gabata kan cewa za su kakkaɓo kowane jirgi, suna ganin cewa barazana ce kawai, kuma ba su mallaki kayayyakin da za su iya kakkaɓo jirgi cikin ƙanƙanin lokaci ba. Hakan ya sanya gigi ya ba su damar tsallakowa, amma yanzu sun tabbatar da wato sun tabbatar ma kansu da cewa batun da ƙasashen suka yi na kakkaɓo kowane jirgi a lokacin da ya shigo sararin samaniya batu ne na gaskiya, babu wani shakku ko kuma shaci faɗi a cikin shi, domin sun gani a aikace. Wato wannan jirgi ne mallakin ƙasar Faransa, kuma jirgi ne mai matuƙar daraja da kima, inda kuɗin shi ya kai sama da dala miliyan 25 zuwa 30 na dala Amurka. Wato babba asara ce wadda za su daɗe ba su maida irin ta ba, musamman a yanzu yanda ƙasar take ta fuskantar matsala ta tattalin arziki. Haka zalika wani babban ƙarfi ne ko ƙalubale ya ƙara bayyanar masa kan cewa abin da suka saba na shiga cikin ƙasashenmu lokacin da suke so su huta lokacin da suke so, yanzu lokaci ya ƙare. Kuma wannan zai ƙara tsaurara tsaro kuma zai ƙara tsoratar da su kan shigowa cikin sararin samaniyar yankin Sahel. Muna ci gaba da fata da addu'a Allah ya kare ƙasashenmu, ya ba mu zaman lahiya mai ɗorewa. Shugabanninmu masu adalci, Allah ya ba su ikon yi mana adalci. Allah ya ƙara buɗa musu ƙwaƙwalansu ta yadda za su tafiyar da mulki cikin yanayi na ƙwarewa da kuma kai ƙasashenmu mataki na gaba. Mu kuma da muke rayuwa a cikin ƙasashen, Allah ya ba mu zaman lahiya, ya ba mu damar da za mu kama ma jami'an tsaro domin mu yi aikin gina ƙasashenmu, mu kawar da kowane irin ƙalubale a cikin ƙasashenmu. Idan har ƙasar Mali ta fitar da bayanai a hukumance, za mu iya ƙoƙarinmu domin mu ga mun zo mun bayyana muku abin da aka fitar. Haka zalika idan aka fitar da sunayen mutanen da ake ganin cewa an ga bayan su a wannan yunƙuri, su ma za mu zo mu bayyana muku insha Allah.